أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar 'yan uwa masu bibiyan mu a wannan kafa tamu mai albarka za su ji hakikanin abin da ke faruwa da ƙasanmu Nijar. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa, ya mana muwafaka, ya mana jagoranci. Kai tsaye jakadar Amerika ta fitar da sanarwa na sake ƙulla wani sabon yarjejeniya tsakanin sojojin Nijar da sojojin Amerika, wanda wannan haɗin gwiwa zai ba da dama wajen yaƙan ta'addanci a Nijar da sauran ƙasashen ma da suke maƙwabtaka da Nijar gabaki ɗaya. Wannan ya biyo baya bayan fatattaka da koro da hali da ƙasar Nijar ta yi ma Amerika na nuna rashin ƙauna da goyon bayan ƙara sake hulɗa. Amma daga bisani ƙasar Amerikan ta zo ta nuna damuwa, ta nuna ƙauna da soyayyan cewa tana so su ƙara ƙulla sabuwar alaƙa da ƙasar Nijar, saɓanin wanda aka ƙulla a baya ko kuma saɓanin wanda ke tafiya na baya. Wanda wannan mahukunta ta ƙasar Nijar suka zauna, suka duba, suka yi nazari, suka ga abin da ya dace kuma suka ɗauki matakin da ya dace, wanda daga bisani suka amince da a ci gaba da hulɗar jakadanci, kasuwanci, harkan soji, wanda zai ƙara ba da ƙwarin gwiwa wa sojawan Nijar idan suka samu ƙwarin goyon bayan sojawan Amerika wajen yaƙin ta'addanci. To a nan wurin akwai abin da nake so mutane su sani. Wannan sanarwa ya fito ne daga bakin jakadiyar Amurka wanda take ƙasar Nijar a Niamey, wanda aka fi sani da Catherine, wanda ta fitar da wannan sanarwa ranar Litinin. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa. Irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa a ƙasa Nijar. To amma majoratin mutane da idon da suke gani, to ba fa shi kowa ke gani da shi ba. Abin da ka sani ba dole ne ya zama shi ne haƙiƙanin abin da ke wakana ko yake wanzuwa ba. Duba da ƙalubale masu ɗumbin yawa da muka dinga fuskanta a cikin ƙasa Nijar, muna fatan Allah ya mana gudunmawa. 'Yan uwa suna ta jefa albarka, suna tofa albarkacin bakinsu game da irin waɗannan abubuwan da ke faruwa. Amma maganar gaskiya, mu ba abin da za mu yi ma gwamnatin Nijar sai mu dai mu mata fatan alkhairi na yanda take hana kanta sukuni daga al'ummar ƙasar Nijar sun zauna lafiya, ta daƙile duk wani tarin ta'addanci da zai zo ya zama barazana ga al'ummar ƙasa. Sannan al'ummar ƙasa su samu natsuwa da kwanciyar hankali wanda za su zauna su yi noma a cikin garuruwansu, su yi abin da ya kamata wanda zai zama musu ci gaba da ɗaukaka ga ƙasansu. Muna fatan Allah ya ci gaba da mana jagoranci. Sannan maƙiyan Nijar wanda suke binta da sharri da makirci ta kowane fuska ko ta wani hali, muna roƙon Allah ya maida musu da sharrinsu da makircinsu. Kar Allah ya ba su dama ko iko komin ƙanƙantar shi wanda za su cutar da ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar. Sannan abu na gaba, 'yan uwa, waɗannan shugabannin da muke da su a ƙasa, sojawa, dole ne mu dage kai tsaye mu rinƙa musu addu'a, don su ma mutane ne, suna iya yin kuskure, suna iya yin daidai. Babu wani mutumin da baya yin kuskure sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ba shi a duniya. Kun ga dole za su iya yin kuskure, za su iya yin daidai, amma muna addu'a Allah ya sa daidai ɗinsu ya fi kuskurensu yawa. Dole ne mu tashi mu yi ma ƙasanmu addu'a. Son gari, son ƙasa yana cikin addinin Musulunci. Dan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wani musulmin duniya ba shi da abin koyi da ya wuce shi. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya daɗe yana mana nuna mana lokacin da zai fita garin Makka, yana cewa: "Innaha la ahabbul biladi ilayya." Wallahi ita ce gari mafi soyuwa a cikin zuciyata.
Amma kanan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira don ɗaukaka kalmar Allah, don addinin Musulunci ya tsira, ya surviving, ya danne son zuciyan shi, abin da yake so da garin da yake so, ya canza headquarter Musulunci ya koma wani gari, ya koma garin Madina, ba don komai ba saboda addinin Musulunci nan ya tsira ya kawo zuwa gare mu. Manzon Allah ya yi mana iya abin da zai mana don mu tsira, mu kuɓuta. To mu ma dole ne mu so garinmu. Mun so garinmu kuma mu musu addu'a, tunda yanzu mu ba za mu iya hijira ba, ba za mu iya canza gari ba. Dole dole nan ne garinmu, nan ne muka haihu, nan ne muka yi aure, nan ne muka hayayyafa. Dole ne mu so garinmu. Kuma ba yanda za ka so garinka ba ka yi mishi addu'a ba. Mu dage da addu'o'i. Wallahi ma'adanai da tattalin arziki da Allah ya zuba wa ƙasar Nijar, waɗannan Yahudawa ba za su taɓa gani su haƙura su ƙyale ba. Dolen dole za su rinƙa kai mari gwauro su ga yanda za su yi su zo su shigar mana da wani fitina da bala'i. Don ta'addancin da yake faruwa a ƙasar Nijar, ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, mun san ɗaukar nauyinsa ake yi. Ɗaukar nauyin ta'addanci ake yi. Saboda a duk ƙasashen Afirka nan ba inda ba su fuskantar barazana na harkar tsaro. Musamman yanzu yanda aka fara farfaɗo da Boko Haram a Nijeriya, wanda kuma idan ta shafi Nijeriya ta shafi Nijar, ko mun ƙi ko mun so. To in muka dage da addu'a, duk waɗannan kaifin abubuwan nan wallahi Allah zai dakushe mana. Mu matsalar mu addu'a ne ba mu yarda da shi ba, kuma ba mu son yin addu'a. Ko kuma muna so ne da mun yi addu'a yanzu yanzu nan mu ga ijaba, Allah ya amsa wannan addu'a. Wanda kuma ba haka ne tsari yanda Allah ya ɗaura doron ƙasa a ciki ba. Wani lokaci da Najeriya ta shiga cikin damuwa aka rufa da addu'a a masallatai, cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya dasashe hasken Boko Haram. Ya haɗa su faɗa da kawunansu, suka dinga kashe kawunansu. Wanda mu a yanzu in muka ce gwamnati ne za ta yi mana maganin waɗannan 'yan ta'addan, wallahi ba za su iya ba. Amma lokacin da Allah ya kawo ƙarshen su, ya niyya ya ba mu mu ɗan samu mu sarara, sai Allah ya haɗa su faɗa da kawunansu suka dinga kashe junansu. Sai al'umma suka samu zaman lafiya, suka samu natsuwa, suka samu kwanciyar hankali. Kuma duk wannan ba abu ne da ya kamata mu ƙara sakankancewa mu gane cewa addu'a tana tasiri wurin zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali da wadata da walwala da arziki a cikin ƙasa ba. To dole ne mu rinƙa ma ƙasashenmu addu'a. Muna fatan Allah ya mana jagoranci, Allah ya ɗaura mu akan turba ta daidai, shugabanninmu Allah ya tsare mana su, ya kare mana su, ya sa wannan mataki ko hukunci da suka yanke ya zama ci gaba da ɗaukaka ga ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar da sauran ma ƙasashe da suke maƙwabtaka da ƙasar Nijar. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.